To fa, wata sabuwa, asirin wani ɗan bindiga mai garkuwa da mutane ya tonu bayan sun kawo wani mummunan hari a jihar Katsina. Su dai wayannan 'yan bindigar lalle gwamnatin jihar Katsina ta sha musu gargaɗi akan su tuba su daina wannan harka ta garkuwa da mutane tun kafin guri ya ƙure musu. To amma kuma ka san mutanenmu, duk abin da suka riga suka fara cikin daɗin rai ba su taɓa barinsa ba sai sun sha wahala. Yanzu dai shi wannan ya riga ya shiga hannu, kuma yana ma jami'an tsaro bayani ne kamar yadda kuke gani, inda suka yi garkuwa da waɗanda suka yi garkuwa da su, sannan kuma da yadda aka yi lalle a kama shi, inda kuma ya faɗi sunayen waɗanda suke ba su bindigogi da waɗanda kuma suke zuwa suke wannan harkar garkuwa tare. Sai dai gashi ita gwamnatin jihar Katsina shine dama a hukumance ta ce duk wanda aka kama da laifin harkar garkuwa da mutane da kuma wanda yake ba su bayanan sirri ko kuma mai ɗaukar abinci yana kai musu, to duka fa hukuncin su ɗaya ne. Wayannan 'yan bindigan sun riga sun sani, amma kuma duk da haka lalle ba sa kiyayewa, inda za ka ga sun zo sun kwashe mutane su ce lalle sai an ba su miliyoyin kuɗi. Kuma duk wanda aka samu kuskure 'yan uwan shi ba su da wannan kuɗi, idan dai wannan 'yan bindigan sun kama shi, to lalle su fa ba su taɓa sakin shi ba, za a ga sun kashe shi. Sai dai abin da zai baka haushi shine, maimakon su ma ce idan jami'an tsaro sun samu nasarar kama su su harbe su kai tsaye, ba sai an tsaya wani bincike bincike ba, amma kuma sai ga an tsaya ana ta musu wannan tambayoyi. Kuma wani lokaci daga irin wannan tambayoyin ne zaka ga mutum a ƙarshe ya riga ya samu kuɓuta, domin ana zargi da dama akwai 'yan siyasa a cikin wannan al'amari, wanda wani lokaci lalle su suke ba su wa'innan makamai, kuma ko da an kama su a ƙarshe su suke bi ta baya, wani lokaci su sake su, wani lokaci kuma 'yan bindiga nan tunda lalle suna da ƙungiya, su ma za ka samu suna da lauyoyi nasu na kansu. Domin dai wannan harkar garkuwa da mutane yanzu an riga an ɗauke ta neman kuɗi, inda kuma za ka ga duk irin laifin da kai a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu za ka iya ɗaukar lauya, shi kuma lauya zai iya tsaya maka, shi babu ruwan shi da irin haramcin laifin da ka aikata, lalle zai tsaya maka. Kuma in ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka bashi, idan Allah ya baka sa'a sai ka ga kuma kun samu nasara a kotu, a ƙarshe an sake ka kai tafiyar ka. To yana daga cikin dalilin da yasa kake ganin wannan 'yan bindiga lalle ba su daina garkuwa da mutane ba. Amma da a ce yau idan kana irin wannan harka ta garkuwa da mutane babu wani lauya da zai tsaya maka idan an kama ka, to kai da kanka dole ka yi yunƙurin ka tuba ka daina tun kafin ka shiga hannu. Kuma kuna ganin kwanan nan fa an yi sulhu da wayannan 'yan bindiga wanda suka ce lalle sun ɗauki alƙawari sun daina harkar garkuwa da mutane. To har yanzu kuma akwai munafukai daga cikin su lalle wayanda ba su zo suka mika wuya ba kuma ba su yarda da wannan sulhun ba, su ne suka ci gaba da fitowa suna addaba al'umma. Kuma tun a shekarun baya, idan ba ku manta ba, sama da shekara 10 lalle ana yin sulhu da wannan 'yan bindigan, sai abin yayi kaman ya lafa, inda za ka ga sun ci gaba da sako mutane kuma sun yi kamar sun daina wannan harka ta garkuwa da mutane. Amma kuma daga baya sai ga abin ya dawo sabo kuma ya mafi wanda ake yi a baya. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci. Amma dai yanzu wannan tun da ya riga ya shiga hannu, abin da ya kamata lalle a ce jami'an tsaro shine su harbe shi, ba wai sai sun ɓata lokaci na kai shi kotu ba. To amma kuma za ka ga ba za su iya hakan ba. Wannan su ko 'yan bindiga idan har sun riga sun kama mutum lalle bai da kuɗin fansa, take yanke za ka ga sun harbe shi, su babu ruwansu da duk abin da zai biyo baya, saboda su lalle na farko ba su tsoron Allah, kuma tun a duniya su ba su tsoron hukuma, sun yadda idan an kama su duk irin wulakancin da aka ga dama a yi musu. To mafi yawanci su 'yan bindigan nan masu more musu su ne 'yan sa kai, wanda za ga idan su ne suka samu nasarar kama wannan 'yan bindigan ba su cika tsaya ba ta lokacin su ba da bincike, da zarar sun kama ka da bindiga za ka sun kashe su. Domin ko shi kanshi shugaban 'yan bindiga Bello Turji za a kowane lokaci yana kuka da 'yan banga, saboda ya san lalle 'yan banga ba su da wasa, sun bi 'yan sanda saurin kisa, sannan kuma sun fi sojoji saurin kashewa. Lalle in dai sun tabbatar da kana aikata irin wannan laifi, to sun kama ka sunan kamar gayi. Shi yasa kake ganin su ma lalle yan bindigan nan da zaran an ce lalle sun kama ma'aikaci, ɗan sanda ne ko soja ko a ɗan banga ne, take yanke suke kashe shi, ba su cika tsaya su karɓi wani kuɗin fansa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi idan ku kalla.
Na farko, ya sunanka?
Sunana Nuhu.
Ina kake da zama?
A Guguwa.
Hanyar Maguzawa.
Shekarunka nawa?
Shekarunka nawa?
25.
To gashi civilian JTF ta kama ka. Akan me ake zargin ka da shi?
Akan kidnapping ake zargina.
Mutum nawa kuka taba kaiwa aka kama ko kuka kama da kanku?
Eh, to ni dai a wanda da aka kama tare da ni mutane huɗu ne.
Mutane huɗu aka kama tare da kai. Kamar nawa aka karɓa kuɗin fansa?
Eh, to wannan ba sa gaya mana gaskiya.
Su Fulanin?
Eh.
Ku da wa da wa kuke yi? Gwari ne zalla ko har da Fulani?
Har da Fulani ne.
Fulani.
Ai gwari ba zai iya wannan abun ba shi kaɗai.
To, gwarawa nawa ne?
Gwarawa biyu ne.
Fulani nawa ne?
Uku.
Sai ku haɗu ku biyar. To, a ina kuke haɗuwa?
Eh, a nan wajen garinmu muke haɗuwa.
Ku tafi. To, ya ake har kuke kidnapping ɗin mutum?
Target ake bada.
Eh?
Target ake bada.
Wa yake ba ku target? Tunda ai kowa akwai kwastomomin shi.
Mu muke ba da target.
Sai a zo a ɗauki mutum. Shin bindigu nawa Fulanin suke da shi da ku?
A mu in ba wani ne yake da shi ba, ni dai a kaina ba ni da bindiga.
To, Fulanin fa?
To, su ba zan yi musu ba, suna da shi.
Aƙalla bindigogi nawa suke amfani da shi?
Guda ɗaya suke amfani da shi.
Wace irin bindiga ce?
AK ne.
AK.
A ina suka samu suka mallake ta?
To, wannan dai kasan ni yaro ne, ba zan san wani hanya suka bi suka samu wannan.
To, kuma suna aiken ka ka siyo musu kayayyaki, da wani irin kayayyaki kake siyo musu?
Abu ɗaya ne kawai ne nake sayi musu, wannan abin goran nan.
Giya kenan?
Eh.
To, yanzu me zaka ce ma 'yan baya?
'Yan baya wanda ake yi da su.
Masu hali irin naka.
Masu hali irin naka nake To, da wa?
Allah ya sa mu gyaru. Kuma Allah ya sa mu shiga hannu dukan mu mu gyaru.
To, za ka iya lissafa sunayen wanda kuke yi?
A yanzu?
Eh.
Eh.
Dawa da wane ne kuke wannan ta'addancin?
Akwai Auta.
Dawa?
Akwai Usman.
Akwai.
Akwai Habu.
Dawa?
Akwai Tambaya.
Sewa?
Akwai Sitibi, amma shi ya gudu.
Sewa?
Sai ni kuma.
Yanzu gashi ka shigo hannun Civilian JTF. Me za ka ce ma 'yan baya irin naku?
To, sai dai in ce wanda yake irin harkar nan, Allah ya sa ya gyaru. Kuma Allah ya sa ya shiga hannu.